Wai ka yadda annabi ya yi azumin Litinin? Ka yadda annabi ya yi azumin Litinin? A hadisin Abi Karat al-Ansari aka tambayi annabi, ya Rasulullahi, ka yi azumin Litinin, me yasa? Yace zalika yawmu wulidtu fihi, ina yin azumin ne dan a ranar aka haife ni, in ji annabi. Na'am, annabi da kansa yana yi wa kansa maulidi. Me ake nufi da maulidin ne? Maulidin yana da siga da yawa, ba iya wannan ce sigan maulidi ba. Ma'ana kawai ranar maulidi ko watan maulidi ka ɗinka wa matarka sabon leshi ba da komai ba, ka zo gida da shi ka ce ga wannan menene, happy maulidun nabi, ka yi Maulidin Manzon Allah. Ka je asibiti ka rarraba kuɗi naira 100 100 200 200 ga majinyata don murna da haihuwar annabi, ka yi maulidin annabi. Ba iya wannan sigar ba, a'a, ya danganta da kowa wace kalar sigar ya ga ta yi mai zai ɗauka yayi. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Kawai a taru don annabi shine har bakin cikin ka? Don ubanka za a taru ko don uwarka? Gaya mana, don wa za a taru ka ji daɗi? Dan Allah, waye za a ce an zo ƙofar gidansa, an zo ƙofar gidansu da buhunhunan shinkafa da kuɗaɗe da lemuka an ajiye, kawai ya buɗe ƙofa ya fito, yana fita ka ce ai wajen mai gidanku aka zo. Wajen mai gidanmu? Eh. Yana fitowa aka ce ai ranka yadda saboda alfarmar ka za mu raba wa duk ɗan unguwan nan wannan abun. Kai in ɗan kirki ne ka haifi ya za ka ci? Kawai saboda babanka aka raba ɗan unguwan nan wannan abun, ya za ka ci? Sai ka ce kai ku ɗebe wannan abun ku tafi, saboda annabi bai tara jama'a saboda babana ya yi ba. Allah, ina hankalin mu yake tafiya? Murna, murna da samun manzon Allah. To in ba ka murna da samun annabi, ina sunanka? Ka zama ba musulmi ba. Wanda daman annabi ya ba da sifofinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za su zo a ƙarshen zamani. In ji annabi ya ce yaqra'una alqur'ana la yujawiz hanajirahum. Annabi ya ce za su rinka karanta alqur'ani amma wallahi baya wuce makogaransu, in ji annabi. Ya ce sun fi ka iya karatu. Ƙaƙala ai har na tashin hankali ka ji kamar makogaran zai fito. A'udhu billahi min ka ci ana karatu kai sai ka tsine wa naka karatun, sai ka ce kamar kai ba Qur'ani kake biyawa ba saboda iyawa da ƙwarewa. Amma annabi ya gaya mana ya ce wallahi bai wuce makogaransu ba, in ji manzon Allah. Ɗaya sifar annabi ya ce yukhrijuna an-nasa min al-islam, suna fitar da mutane daga musulunci kama yakhruju as-sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda mashi yake fita daga cikin ƙofa. Motsi kana za su kafiri, dan bid'a, kafiri ne, kafiri. Motsi kaɗan su kafirta ka, in ji annabi. Muna tare da su kuma ma tare da su? Kafirta musulmi abun wasa ne? Me la ilaha illallah, kai kana da hankali kuwa? Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yadda. Usama bin Zaid sunan shi Hibbu Rasul, dan soyayyar ma'aiki, dan gidan Zaid bin Haritha ne. Wata rana a filin yaƙi Usama sai ya ritsa wani kafiri sai kashe musulmai yake. Usama sai ya diran masa zai mai irin ɗauka ɗayan nan. Yana ganin Usama sai ya ce ashhadu la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Usama ya ce ƙarya kake munafiki, sai ya kashe shi. Kafiri ne ba, kuma musulmai yake kashewa, aka ratsa shi sai ya ce la ilaha illallah. Ashe wani sahabi ya gani, sai ya zo ya gaya manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, Usama ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah. Annabi ya miƙe. Annabi yana son Usama saboda san da annabi yake wa Usama, in annabi zai tafiya a gaban raƙumin sai yake ɗaura shi. Su ne wanda in annabi yana sallah za su dinga hawa kafaɗar annabi, ba zai ɗago ba sai sun sauka saboda soyayya. Annabi bai taɓa ce mai kulba tun da yake, amma manzon Allah ya miƙe. Annabi ya miƙe ya ce a kira Usama. Aka kira Usama, ya ce ya Usama, Shin ka kashe wanda ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullahi, bai faɗe ta har ransa dan Allah ba. Annabi ya ce hal shaqaqta sadrahu, shin ka tsaga kirjinsa ka ga ba dan Allah ya faɗa ba ya wasu? Haba jama'a, mutumin da zai sallah yanzu, yayi in an jima, yayi ɗazu, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kawai dan yayi wani abu wanda baya ra'ayinka kawai zai ka ce kafiri ne. Irin musuluncin na gidan ku za ka haɗu da Allah. Manzon Allah ya ce ɗaya daga cikin sifofin nasu za su zamo su ne wa addini hidima, kai sai ka raina hidimar da kake musu. Suna jajircewa akan abubuwa, amma annabi ya ce daga ƙarshe wani yana abu su ce kafiri ne. Annabi ya ce su ya fi cancanta da abawa wannan sunan, in ji manzon Allah. Hadisi ne, zo in nuna maka. Bukarin naka da ka ɗauka shine uwa uba a rayuwarka, a cikin wannan hadisi ne ke. Ko ba ka sa ɗauka ba? Duk duniya ba kamar Bukhari, ba kamar Muslim. Haka ne ko ba kamar? Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya ƙara musu da mu ma hakan ai. Hakan take mu ma. A wajen nan muna da kamar Bukhari da Muslim din ne? Mu ma mun yadda da su. Ko muna son su mu addini hidima. Amma duk abin da ya ci karo da girman manzon Allah, ka zo za ka raina mana wayo, sai mun fara ɓarar da kai sannan mu ɓarar da hujjar ta. Wace ko cikin cokali ba ta kai ba, ta rainin wayo ma. To taron sauka, uban waye ce ai taron sauka? Ka tara 'yan makaranta, ka samu ɗalibai kamar mutum 50, za ka fara to ai sauka, ai sauka. Yaran da ba su iya karatun kuma ka ce kai da Allah kawai za a yi muku allo, saboda za a gayyato honorable, za a gayyato mai girmawa da za a gayyato. To da Allah makarantar nan a waje muke karatu, ga ruwan sama in ya sauko a kisheki a shashsheki a shashsheki a ji a kakkarwa a zuba a cikin aljihu, gobe kaɗan gaji ko fili babu. A ina mai gida ya wannan? Annabi ya yi taron sauka? A gaya mun dan Allah, a nemo mun inda annabi ya tara aka sauka alkur'ani ya yi taro. Haba dan Allah, sai maulidin annabi kai anan hasa daga take. Wannan rainin wayo ne. Annabi muna da kamar shi. Wa alamu anna fikum rasulullah. Haba dan Allah, haba haba. Ya kike ji lokacin da kika haihu? Ya kake ji lokacin da matarka ta haihu? An baka wata kyauta, ka yanka rago, ka siyo kayan jarirai, ka siyo kayan barka, ka yi wa uwar, ka yi wa yar, ka yi wa waye farin ciki, murna a ranar a zo a dafa abinci, ai waye ai waye ai waye. Dan sunan ka an yi haka, sai ran murna da zagayowar haihuwar manzo Allah shi ne ba za a yi ba. To shi kenan, zan rufe da wannan kalmar. Akwai wani bawan Allah, Alhafiz Shamsuddin Muhammad bin Nasir ad-Dimashqi, ya faɗi wasu baituka wanda suka ƙulla bakin duk wani ɗan iska. Ai dai mun san waye Abu Lahab, ko ba san shi ba? Abu Lahab ammun annabi ne, ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, wanda akan shi suran nan ta sauka, tabbati ya da abi lahabin wa tabba, saboda ya taba annabi, Allah ya tsitsine mai, har matarsa shekiya shekiya an faɗa shekiya, Allah ne ya faɗa, wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad, inji Allah. Tsinanniya ita zuwa take ta dinga zuba kaya in annabi ya zo wucewa wai ya taka, saboda mahaukaciya ce. Annabin da to ko ƙasa ba ta nuna sawunsa, ƙasa ba ta nuna sawun annabi, to ƙaya ƙaya, annabin da sai ya so ake ganin shi. Je ka tambayi arwa aura ta taho za ta tofa wa annabi yawo, wai zuwa ta tana tambaye sai na Abubakar, wai annabi ta zo za ta tofa yawo, a nuna mata shi. Sai ta zo ga sai na Abubakar, sai take tambaye shi, ina abokin naka? Sai na Abubakar ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ba ta gani ne? Annabi ya kalli Abubakar ya ce sai na so ake gani ne. Gashi gashi ba ka gaya min ina abokin naka. Sai na Abubakar ya ce to duba, gashi gashi ba, amma ita ba ta gani. Wannan annabin har za ki sawa kaya a hanya wai ya taka? Ake ce jahila.
Abu Lahab an haifi shi mawaƙin bawan Allah yake faɗa wannan baitukan, yake cewa in kana hadha kafirun ja'a dhammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukallada ata anna fi yawm ithnain da'iman yukaffafu anhu lis-sururi li ahmada fama dhannu bi abdi allazi tula umrihi li Ahmad masrurin wa mata wahida. Yace in kana hadha kafirun, idan har wannan kafiri ne, ja'a zammuhu, aibinsa zaginsa ya zo a cikin Alqur'ani, bi tabbati yadahu, Allah ya tsitsine wa hannayensa, fil jahim mukallada, a cikin wuta zai dawwama. Ata amma ya an rawaita a hadisin Abbas ko fi yawmi ithnaini da'iman, duk ranar Litinin yukan fafa anhu, ana ragwanta mai azaba. Me yasa? Lisururi li Ahmada, dan yayi murna an haifi Muhammadu, ba yayi murna an haifi annabi Muhammadu ba, ba yayi murna an haifi Rasulullahi Muhammadu ba, ba yayi murna an haifi a'a, kawai yayi murna an haifi Muhammad. Wannan Muhammad din bai san shine shugaban duniya ba, wannan Muhammad din bai san shine shugaban kiyama ba, wannan Muhammad din bai san shine shugaban aljanu ba, wannan Muhammad din bai san shine kataman nabiyina ba, wannan Muhammad din bai san shine Rasulullahi ba, wannan Muhammad din bai san shine. Ku ƙyale Malam Bashir da gaisa wannan, dan Allah muna magana manzon Allah. Kunya ku yake ji, shi yasa yake miƙo muku hannu, amma ya fi son ya zauna ya ji me za a faɗa. Bai san wa aka yi ba, kawai ya yi murna an ɗan uwansa ya an samu ƙaruwa gurin ɗan uwansa. Ya yi murna an samu ƙaruwa, matar ɗan uwansa ta haihu, ya ji daɗi, kawai sai ya yanta baiwa. Dalilin haka sai ce to faman zan ina zaton ka bil abdillazi tula umri, akan bawan da tsawon rayuwarsa, tsawon rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon rayuwarka kana farin ciki da manzon Allah, wa mata muwahhidan, kuma ka mutu kana ɗayanta Allah. Ya wannan shi fa wannan kawai murnar rana ɗaya, rana ɗaya ma bai san wa aka haifa ba, kawai ya yi murna. Kai wai an san annabi Muhammad kuwa? Wata ran annabi suna tafiya da sahabbai, sai aka ji kishirwa, ga kuɗin ga abinci amma ba ruwa, ana neman ruwa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ga wata mushrika can mun ganta da ruwa a hannunta, za mu iya karɓowa? Annabi ya ce ku zo da ita. Ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shayar da mu ruwa. Ta ba su ruwan suka sha. Abin da zai ba ku mamaki, ruwan nata jaka biyu ne, ma'ana silka biyu. Bayan annabi sun sha ruwan, ta koma ta ga ruwan ya fi cika akan yadda ta ba su. Kun fahimci da ai? Annabi ya ce mata ga ruwan ki nan ba mu yi amfani da shi ba, Allah ne ya sha da mu nashi, in ji manzon Allah.
Na'am.
Ya ba ta ce ga ruwan ki wannan naki ne, mu na Allah muka sha, ba naki ba. Kun fahimce da ai? Sannan a haka annabi, kun ga ai ta bayar an bata ba tit for tat ba shikenan ba ta je, amma annabi ya ce a'a, shimfiɗa mayafi, kowa ya mata alkhairi. Annabi ya ce a zuzzuba mata, a zuzzuba mata, aka yi mata goma ta arziki ta kulle. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi, ce ki za ta tashi ta tafi. Annabi ya ce tsaya, ya kalli sahabbai ya ce za a je yaƙi, garin da za mu je kusa da garin su ne, kar a shiga garin su saboda ta shayar da ruwa. Kai kar a leƙa garinsu a yaƙe su saboda ta babu ruwa. Ya zaton ka ga iyayen Muhammadu Rasulullah? Ruwa mushrika ta ba annabi, ruwan ba ba nata ba ne, na Allah ne, ɗebowa ta yi kayan su ne Muhammadu Rasulullah. Amma annabi ce kar a yaƙi garinsu, ta sha da ruwa. Ya wacce mamanta ya sha Rasulullah? Kwana nawa yayi a cikin Ummul Khair? Abinda ta ci shi yake ci, abinda ta sha shi yake sha. Lumana cikakkiya, duk duniya akwai yadda ta same ta bayan nan Amina. Lumana cikakkiya. Duk wanda ka gani alaƙarsa da annabi ce ta sa ya girma, to ita ƙarshen alaƙa akwai ran da ma ita ce Muhammadin.
Na'am.
Eh, Ga yawo kowa ni na faɗa. Akwai ran da ita ce me yasa ɗin da yake ciki wa ake kalla?
Shi.
Wa ake kalla?
Shi.
Uwa. To amma shi annabi da yana cikin mahaifiyarsa shi ake kalla, ba ita ba, ya batar da ita. Ka gane ai? Kuma gurin annabawa ka ji da Annabi Adamu da ya zo cewa ya assalamu alayki ya Aminatu, cewa ya assalamu alayka ya Rasulullahi, ba ita ya kalla ba, shi ya kalla, kuma ita yake zance. Kai malam, a kiyaya fa. Kasan shi annabi in ya zo garin ka shine oga, in ka zo garin sa shine oga.
To ya za ka yi?
In ya zo unguwa ku shine mai unguwa, in ka zo unguwarsa shine mai unguwa, a ƙasar ku shine shugaban ƙasa, a ƙasar sa shine shugaban ƙasa, ko ina ya je shine babba, ba wata halitta a gaban sa Muhammadu Rasulullah. Idan har waɗannan za su samu daraja, maganar waje ta wudin akan jinin manzon Allah, a kiyayi waɗannan mutane, a kiyayi jinin annabi.
Na'am.
Zubairu, Abdullahi bin Zubair ya sha jinin annabi da aka mai ƙaho. Annabi ya ce wailul laka linnasi wa wailul nasi laka. In ka taɓa mutane su ci ubansu, in suka taɓa ka su ci ubansu. Ka zama in aka taɓa ka bala'i, in ka taɓa bala'i, saboda ya sha jinin annabi. To shan fa jinin annabi, to ya kuma su waɗanda automatic jinin annabin ne shi sha yi aka ce mai haka, to ya waɗanda su kuma daman can jinin annabin ne, a lara asihim akwai ma tsokar annabi bayan jini.
Kai.
Ita sunanta bi da atun nabiyyi, tsoka guda ta Muhammadu. To kai da Allah, wai akwai ma hankalin da yake aure gidan annabi Muhammadu? Ka bar su kamawa. Na rantsi da girman Ubangiji, ina faɗar wannan kalmar da daɗewa, zan maimaita ta. Tofin yawon sai da tun nisa'il alami na Fadima ta zubar da yawo irin wanda za ta gama amfani da shi a baki za ta tofar, ya fi mutunci a gurin Allah akan duk halittar da take duniya. Ya fi mutunci a gurin Allah wannan yawon. Hujja ce da ni har ta tashin hankali a karama, ba ma har ta tashin hankali, kuma sai na ga dama zan bayar, in ban ga dama ba in bakka haka kawai na faɗa, sai yaya? Sai yaya? Ya za a yi da ni? Ita sunanta yar annabi Muhammad, kai sunan ka danwa. Ita sunanta bintu Muhammadin, kai binwa. Ha, babanta daga Allah sai shi. Babanta bin Allah baya yiwa sai da shi, san Allah baya yiwa sai da shi, girmama Allah baya yiwa sai da shi, ibadar Allah ba ta yiwa sai da shi. Kai kuma ibadar uban waye aka ce sai da kai ko da babanka? Don haka da Allah, dan Allah, dan annabi, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, sai a zauna lafiya. Allah ya ƙara annabi darajoji. Na ɗan daɗe da yawa ko? Amma ai mun ji daɗi ko mu ji daɗi ba? Eh, to kuma dai ba a ji daɗin ba, ni dai na faɗa. Ta yi ma daɗin ko ba ta yi ma ba? Ni dai na faɗa. A'a, ga waƙan nan da kanta ta zo, ni wace waƙa zan yi? Ba wani abu da ya kuke haka? Na yi dan Allah na yi kamar shayiri. Ai nan daga ganin ɗin nan a haka irin
Ai a ɗan taba mana ko kala biyar.
Allah ne sauka. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara annabi girma da buwaya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.